Assalamu alaikum Nigerian. Ga wani labari. Aka ce shugaban ƙasar Faransa, wato Emmanuel Macron, yana so ya kawo ziyara a cikin ƙasar Najeriya, inda zai haɗu da shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmad Tinubu. To ba wannan ne abin mamaki ba. Sai dai kuma inda take shine trajectoire inda zai bi, hanyar da Macron zai bi ya zo cikin ƙasar Najeriya. Dole sai ya ratso cikin ƙungiyarmu ta AES. Shine babban magana. Babu wata hanyar da zai bi, dole sai ya ratso cikin ƙungiyarmu ta AES. To yanzu ku a ganin ku, shin shugabanninmu na ƙungiyar AES za su bari Macron ya ratso sararin samaniyarsu zuwa ƙasar Najeriya, duba da yanayin da irin ƙiyayya da take tsakanin ƙungiyar AES da kuma Faransa? Kuna ganin cewa shugabanninmu za su bari, ko kuma za a yi intercepte in wannan jirgin, ko kuma dai za a mishi gargaɗi kar ya biyo ta sararin samaniyar ƙasashenmu na ƙungiyar AES? Me ra'ayinku game da haka? Allah zai samu dace.
Jama'a, wata sabuwa. Algeria ta kawo ma Niger jirage guda huɗu kyauta kyauta, helicopter. Wannan sabuwar alaƙa ko kuma sabuwar ƙawance da aka kulla, sabuwar yarjejeniya tsakanin Algeria da Niger, ya ɓullo da wani sabon salo. Wato Algeria ta bugi zuciyar maza, ta nuna ma duniya cewa da gaske ne da ta ce za ta kama ma Niger kai da kafafuwa, da duk abin da tafi ƙarfi za ta taimaka mata, za ta bata, za ta kama mata a wajen yaƙi da ta'addanci, wajen haraka ta tattalin arziki, haraka ta tsaro. Da gaske ne Algeria ta shirya. Kimanin kyauta wadda tun da aka tsira Niger da Faransa aka kulla alaƙa, Faransa ba ta taɓa ba da irin wannan kyauta ba. Masu aya tambaya suna tambaya, ina ne France ma ta taɓa ba Niger irin wannan kyauta wadda kimanin kuɗin da za su kai wannan kimanin dukiya ko kuma dukiyar jirgi helicopter guda huɗu, har da material, wai kayan yaƙi da makamai na yaƙi da bindigogi da makamai na yaƙi duka? Wannan kuma kyauta ta kawo ma Niger. Kaya naka, mota taka, ta ɗauko daga Algeria ta sabki a cikin Niger, ta kawo ma Niger, ta ce ta ba su CNSP kyauta don alkawalin ta ɗauko musu za ta ba su gudunmuwa, duk abin da tafi ƙarfi, duk abin da take da hali za ta kawo ita ma gudunmuwa ta na yaƙi da ta'addanci da kuma harka ta tattalin arziki da za ta kama ta ɓangaren kasuwanci, ta ɓangaren tono arziki da abubuwa. Kowa ya ga sabo alaƙa da aka kulla tsakanin Algeria da Niger da Najeriya, wanda Algeria, in kun sani, yan uwa da suka sani, duk Afirka Algeria ita ce ƙasa first one wajen arzikin gas. To wannan arziki nata ya mata amfani already. Da man fetur a duniya shine arziki wanda yake fito da ƙasa ya arzuta ƙasa da sauri sauri. To Larabawa suna gaba gaba wajen amfani da wannan arzikin na mai, ba sa wasa. Kuka ɗauki su Saudiya, su Kuwait, su Qatar, duka yankin Gulf. In ka dawo Afirka duka, Algeria, Libya, duka su Masar, duka arzikin da ya arzuta su duka man fetur ne, gas mai, gas mai. To Algeria wannan karo ta ba da mamaki, za ta amshi wai kasuwancin gas na farko a duniya. Algeria yanzu da Najeriya za su amshi wannan kasuwancin fa. Wannan kasuwancin da ake sayar da ma Europe gas, Algeria da Niger za su anshi wannan kasuwancin. Wai yanzu gas inda za a dinga fitarwa daga Najeriya ya shigo, ya bi ta Niger ya shiga Algeria, Algeria ta ƙara da nata, a shiga da shi Turai. Gas in na Najeriya ne mafi yawa, kaso 80 cikin 100 na Najeriya ne, amma Algeria za ta ƙara da nata. To wannan kasuwancin fa zai zama to shine gaba a duniya wajen sayar da gas a duniya, a sai da ma Europe gas. Afirka za ta anshi wannan kasuwancin, Najeriya da Algeria. Magana ce ta miliyarorin kuɗi, million of dollars. Kuɗi ne za a ci, kuɗi ne za a karɓa. Don haka gwamnatin Algeria tun yanzu ba wasa a game da wannan harka. Bututun nan kun ga yadda ta fara aikin shi, ba wasa, ka'in da na'in ta tashi tsaye. Dan su Larabawa ba sa wasa da damar su. Suka ce za su yi sauri sauri duk lokacin da suka samu dama, su yi maza su samu dama kafin wani ya zo ya bata musu tsari, su yi maza su kare da abin da suke yi don su yi gaba. Haka ake yin aiki. Don haka kaga su Larabawa duk arzikin da suke da cikin ƙasa sai sun fito da shi. In dai arzikin nan ya wadatu ƙasar kuma ya isa kai ko yaya yake, ko tiya biyu ne, wallahi sai sun fito da shi, sun amfani ƙasa, sun amfani al'ummarsu. Wannan shine abin da Larabawa suke da halayya mai kyau da abin da ya kamata a yi koyi da su wajen hiddo arziki da arzita ƙasa da sauransu. Kuma diba, idan Larabawa suka fito da arziki suka fara amfani da su, ƙasar talakawa za su fara gani a ƙasa.
Za su fara gani a duniya, za ta fara shaidawa lalle ƙasa tana da arziki, kuma ga arzikin ya fara amfana su. Ba irin arzikinmu na ƙasashen Afirka ba, arziki wanda ya zamanto ci gaban mai gina rijiya ko duci 14 da suka zamanto cewar kawai suna ƙarƙashin ƙasa ana kallon su. Wannan arzikin duka 'yan ƙasashen Larabawa ne, wallahi ba za su zira ido ba suna kallon su. Nan ne Larabawa suka shiga gaban duniya. Shi yasa Larabawa duk duniya, duk wanda ka gani idan wajen arzita ƙasa ne da tsarin gina ƙasa, su kansu Turawan da Larabawa suke koyi. Yadda Larabawa suke tsari, su yi ban sauri sauri su gina ƙasarsu, su gina al'umma, su tono arziki, su amfana, har Turawan da Larabawa suke koyi. In ka ga mutum ya ce bai koyi da Larabawa wajen tsarin arziki da tsarin mulki, to yaudarar kan shi yake, ba ƙasar shi yake so ba, ba al'ummar shi yake so ba, yaudarar kan shi yake yi, wahalar banza yake yi, zai ja ma kanshi matsala da shi da talakawa su dawo suna cin junansu. Wallahi tsari na Larabawa, tsari na ƙasashen Larabawa shine tsari wanda zai tafiya da mulki, mulki mai kyau wanda zai ciyar da al'umma gaba da ƙasa da duk wani al'amari. In ka ga mutane suna yin sako, to mutane suna da tunani kuma suna son su amfani al'ummarsu. Allah ka ba mu shugabanni da za su kishi irin na Larabawa, su ciyar da al'umma gaba, su ciyar da ƙasa gaba. Shine fatan mu kawai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, da fatan kowa lafiya. Ta masha Allah. Ina muku fata alkhairi kamar da yake kai. Menene ke faruwa? Kun san Niger suna nan, Algeria ta kama Niger jirgi fudu inda ya zamanto don ne. To amma ta wani hannu za mu kalle shi wajen kyauta, kuma ta wani fanni ba kyauta ba ce. Menene ke faruwa? Gar kuma ta wanga abu na kafi muku wata alaƙa ce za ta fito harkar ta gas wanda zai fito daga Nigeria zai zaka Niger shi kai Algeria. Wato wannan gara basa ce zamanta wadda Algeria za ta sha, ba ƙaramar kuɗaɗe za su shiga idan wannan hanyar gas ta yi kuma ta samu kyakkyawan tsare a cikin wannan huri inda za ta biyo. To kuma kenan dole ta ne Algeria, tun da zamanto Niger muna har yanzu muna cikin harkar combatar na 'yan ta'adda. Ko ba hakan nan wadda gas zai kasance cikin ƙoshin lafiya, ya kwarara shi ta yi lahiyar ta hanyar tura, wato a kodin lokaci ba tare da tsaiko ba. To kun ga kenan ta wannan kote Algeria za ta kama Niger ta gudunmawa ta wajen fannin harkar tsaro ne, to sai ta turo mata da helicopter. A ƙarshe dai wanga cooperation da Niger ta da alaƙa da Algeria ko da Faransai da mun kai shekara shekaru tare su babu wanga kyauta ba, babu. Eh, kun ga ciya da zamanto sabon tsohon gwamnatocin da an ka bankaɗe sun ga ce hanyoyi ma France take mana kawar kyauta. Eh, kuma duk yawancin harkar biyan ma'aikatan mu France ce ke biyan su. To mu arzikin mu na Niger na shi. Sa muka ce muku 'yan Niger, kai duwar za a ce gwamnati bai ba, gwamnati demokradiyya bai ba, kai ɗan Niger bai dace ka ce ma kai demokradiyya ta ma ba, bai dace ba. Sabida kai ban ga abin da ta kama cikin ƙasar ka ba. In kana da shi kuma ka sa. Eh, waɗanda sun kai abin da sun kai, Allah sai ya musu albarka. Amma yanzu ɗan Niger ba buƙatar ma demokrasiya. Kin baya sun yi cooperation da sun ka ta shigo da kuma riba ta 40 megawatt da tsakanin Algeria da Niger an gina ta. Kuma suna nan za a gina wajen zamanto wata sabon alaƙa kuma da aka gina ta fannin gina abin ga sabon likitoci na zamani da sabon kuma sabon makarantu na addinai da hannun ka biyo mu kai mun to a bincika har ko ta addini nan da sauransu. Saboda yanzu duk wani abu ki ta murmura zamanto ana fakkiya da addini ne da a cuce ku. Yau dai gwamnatocin Niger wanda ke wannan akan mulki sun san wace ce Algeria. To duk wani kofi alaƙa za su yi, ba za su taɓa yinta da son zuciya ba irin na 'yan siyasa, ko kuma za su taɓa yinta ido rufe ba. Sun san kowane harka soji ne ya san abin da yake yi. Allah ya datar da mu. Taƙaice ina fatan kun fahimta menene ya kawo wannan don na jirage huɗu. Allah ya sa mu dace.